Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Mijin Aminiyata, littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Yaya Tanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji Zee ta je gurin Dr. Nasir har take ce mai wannan maganar da za su yi kar ya bari Baba Sa'a da Ramla su ji, inda ya katse aikinsa ya tsaya yana sauraron ta, inda take ce mai dama, dama, ya ce mata dama me? To masu sauraro, yanzu kam za mu ci gaba. Dakta ya ce, wai daman me ya kamata ki sanar da ni ne Zee? Kin ga ba lokaci, ina da marasa lafiya. Zee ta ɗago kanta sama, idanuwanta suka sauya, bakinta yana rawa ta ce, wallahi, wallahi dakta, tun lokacin da idanuwana suka yi tozali da kai, na ji ka kwanta min a raina, amma ina tunanin yadda zan sanar da kai, kuma na lura hankalinka yana kan Ramla, ita kuma zuciyarta tana wajen wani. Dakta ya miƙe tsaye yana mamakin maganar da Zee ta zo masa da ita. Ya faɗa a fili ya ce, ni kam wace irin ƙaddara ce take tunkaro ni, kowace mace ta ce ni take so, sai ka ce ni ne autan maza. Lokacin da ya ja wani dogon tsaki ya ce, don Allah Zee ki bar wannan magana, da tun farko na san abin da kika zo da shi, wallahi da ban saurare ki ba. Ina so ki fice min daga ofis tun kafin na sa a fitar min da ke, kuma ki sani ni ba shasha bane, ni ba shashasha bane ba, sannan kuma ni ba sakarai bane, cewar Dr. Nasir. Zee ta tashi cikin sanyin jiki ta fice daga cikin ofis ɗin. Dr. Nasir ya dunkule hannunsa ya bugi bangon ofis ɗin ya ce, wannan shine ana ga ku ana kukan targaɗe karaya ta kunno kai. Hakan da ya yi ta sambatu kamar wani zautacce. Tun bayan fitowar Zee daga ofis ɗin dakta ta dubi kanta ta ce, yanzu dama akwai ranar da zan yi ta yi a ƙi karɓata? Ka ɗauko ruwan dahuwar kanka. Ni Zee ba a bijirewa kalamaina. Kowa ya kai, kowa ya kai zan kai sunanka gidan malam mai ƙaho. A can gida kuwa tuni su Baba Sa'a da Ramla sun shiga ruɗani na rashin ba san inda Zee ta shiga ba. Gashi kuma bata fita da waya ba. Nan dai suka yi ta tunani, suna cikin haka ne suka ji shigowarta, gaba ɗaya suka yi ajiyar zuciya. Fuskokinsu cike da tambaya. Baba Sa'a ta ce, haba Zainab, ina kika shiga? Kin bar mu cikin fargaba. Zee ta ce, wallahi baba, mantawa ne ban faɗa miki ba. Nan baya na zaga gidan Indo amarya, ta ce ma tana gaishe ku. Ramla ta ce, ke uwar kankan ba, yaushe kika yi sabon da har zaki je gidan Indo amarya? Ke dai wallahi sai a hankali. Zee ta ce, to an gaya miki ni irin ki ce mara son mutane? Gaba ɗaya suka sa dariya har da Baba Sa'a. Ni na gaji da wannan shirman naku. Ku kenan kullum kamar kaji, ni zan je na ci gaba da aikin gabana. Zee ta ce, haba baba, ki bar ni na ƙarasa miki, kin san Ramla malalaciya ce, dama na san ba abin da za ta iya. Ramla ta dube ta ta ce, wannan kuma ke kika sani, uwar sa ido. Bayan Zee ta kammala da komai, ta sami Ramla a cikin ɗaki wadda take waya da ita da Hauwa, ta ce da Ramla, ‘yar uwata, gama wayar mu yi wata magana da ke idan ba za ki damu ba. Ta gyaɗa mata kai, suka yi sallama da Hauwa, ta kashe wayarta ta dubi Zee ta ce, to gani, me ke tafe da ke? Na zo miki da wata magana akan cimma burinki, amma don Allah ki fahimce ni, ki kuma ɗauka ni da ke ɗaya ne, ba wani bambanci, cewar Zee. Ramla ta dube ta, fuskar ta ɗan sake, ta ce, ina sauraron ki. Zee ta ƙara gyara zama tare da gyaran murya ta ce, na zo miki da wata hanya mai sauƙi kuma mai wuya.
Ramla ta zaro ido ta ce, "Haba Zee, kin ce mai sauƙi kuma mai wuya, please ki warware min komai." Zee ta dafa kafaɗar Ramla ta ce, "I mana, akwai sauƙi kuma akwai wuya, ki bani hankalinki zan fayyace miki komai. Wuyar tana wajenki, haka kuma sauƙin yana wajenki shi ma. Idan kin kwantar da hankalinki to sauƙi ya samu. Idan kuma kin ɗaga hankalinki shine wuyar Ramla. Ki yadda da ni mu wuce wajen. Ba maganar tsoro ko fargaba idan za ki cimma burinki. Na lura wanda yake son ki da gaskiya ke kuma zuciyarki ba ta ra'ayinsa. Ba wani ba ne illa Dr. Nasir. Ina so ki min wani taimako a kansa, ki shigar da ƙudurina a wajensa. Tuni Ramla ta aminta da zantukan Zee, cikin lokaci ƙanƙani komai ya canja. A can ɓangaren su Hauwa kuwa, tuni saƙo ya zo gare shi, hankalinsa ya yi matuƙar tashi da ganin abin da saƙon ya ƙunsa, gashi kuma bai san namba ɗin ba, yana ta kira kuma a kashe wayar. A ransa ya ce, ko ma wace ta iya kalamai, a ina ta sami namba ɗina kuma daga ina take? Me yake nufi hakan? Hakan ya ta juya wayar har Hauwa ta zo ta iske shi a haka haka. Duba ɗaya ta yi masa ta ce, "My love, wai me yake faruwa ne na ganka haka?" Cikin inda inda ce, "A'a baby, ba komai, kawai dai yanayi ne, kin san irin wannan yanayin yana da wahala. Ke fa nake jira mu tafi, amma na ga kamar baki shirya ba. Ko na tafi na barki, ki hau a daidaita sahu, kar ki makarar da ni." Cikin shagwaɓa Hauwa ta ce, "Gaskiya my love, idan ka tafi na fasa zuwa ganin likitan nan, na je nan da shekara, kaga lokacin ma sun zama uku ko kuma sun zama huɗu." Ya shafa mata fuska ya ce, "A'a, ba na son haka. Na baki minti 5 ki je ki shirya, ki same ni a waje." Nan da nan ta yi sauri ta shirya ta iske shi a wajen motarsa suka ɗau hanya. Ramla ce zaune a kan ƙaramar katifa, fuskar ta cikin walwala ta ce da Zee wadda take faman danna waya, "Kin ga har yanzu Kamal bai ce komai ba, kuma ina gudun kar ya sanar da Hauwa mu zo mu sami matsala da ita. Ba zan yi fatan hakan ba, ko da a ce zai zama ajalina zan iya haƙuri da komai." Zee ta ajiye wayar ta dubi Ramla ta ce, "Na faɗa miki ba yadda zai yi ya sanar da Hauwa halin da yake ciki. Kin kwa san halin namiji kuwa? Ai ba zai so a ce ya tsallake wannan tarkon da muka fara ba. Da na masa na san yanzu a duk inda yake zai so ya ji muryar wadda ta aiko masa da saƙon. Shi ya sa na ce miki mu yi amfani da sabon layi a duk lokacin da muka tashi tura masa saƙo. Mu kunna, da zarar mun tura kuma sai mu kashe, zai ta kira ya ji waya a kashe." Gaba ɗaya suka tafa. Shigowar Baba Sa'a ce ta dakatar da su ta ce, "Haba, ku har yanzu ba kwa girma a ce komai naku na yara ne? Tun ɗazu nake fama da ku ku tashi ku gyara min gida amma kun tsaya kuna sakarci, kuma kun san na ce muku zan je gidan Kawu Sule dubiya." Gaba ɗaya suka tashi a tare suka bi bayan Baba Sa'a, nan kowacce ta kama aikinta. A can ɓangaren su dakta kuwa tuni ya ci gaba da aiwatar da aikinsa gadan-gadan. Can ya ji an turo ƙofar ofis ɗin. Ya bi ƙofar da kallo, ido biyu suka yi da Hauwa ya ce, "A a a a amarya, ranki ya daɗe, ya ango?" Kamal ya ce, "Au, au tare kuke kenan, to sannunku da zuwa, ga waje ku zauna." Suka zauna suna gaisawa, yana tsokanar Hauwa ya ce, "Ina kika baro min Ramlata? Na san idan an ga Zara a ga wata." Suka yi dariya, nan take faɗa masa matsalar ta, ya rubuta mata magani sannan ya umarce ta da ta kiyaye duk abin da zai sa ta damuwa saboda dan cikinta. Bayan sun yi sallama ne yake ƙara jaddada buƙatarsa a kan Ramla. Fitowarsu ke da wuya suka ci karo da Dr. Zara tana ƙoƙarin shiga ofis ɗin. Kallon kallo suka tsaya suna yi. Cikin nuna tsana ƙarara Dr. Zara ta nuna Hauwa da hannu ta ce, "Ashe an kashe Miciji ba a sake kansa ba, ba a sare kansa ba. Ke kuma me ya kai ki ofis ɗin Dr. Nasir bayan na ce ba na buƙatar sake ganin iri irinku a cikin asibitin nan? Amma shine za ki yi watsi da magana ta? Duk asibitocin da ke cikin garin nan, amma sai kun zo nan ko? Tsawa da Kamal ya daka mata ce ta sa ta kusan sakin fayil ɗin da ke hannunta, tana duban sa, fuskarta cike da alamar tambaya, ta ce, "Kai ɗin waye da zaka zo har wajen aiki na kai min irin wannan tsawar sai ka ce babana? To ina so ka sani ni ba sa'ar yin ka bace." Kamal ya dube ta sama da ƙasa ya ce, "Baki san aikin ki ba, da kin san aikin ki da irin waɗannan kalaman ba za su dinga fita daga bakinki ba. Sha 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 banza kai, wadda baki san abin da kike yi ba. Ina so ki sani duk wanda kika gani a asibiti ba a san ransa ya zo ba, kuma kin san dai daɗi bai sa a zo wajen likita sai kishiyarsa." Hannun Hauwa Kamal ya ja suka wuce suka ƙyale ta. "Ƙyale ta, my love, ka san duk mutum da ba shi da kai to har kar ka sake ka biye mai, saboda idan ka biye masa ɗaya za a ɗauke ku dukanku." Suka tafiyar su suka bar ta a nan.